Store Ilesha.
Store Ilesha, inda za mu ji daga bakin shi. Ranka da za mu so mu cikakken sunanka, matsayinka, da kuma a matsayinka na uba ta aka samu wannan matsayi.
Sunana Alhaji Haruna Tanko Ilesha, ni mutumin Gombe State ne, a Yamaltu Deba Local Government aka haife ni. Na yi primary school a Gombe State, na yi secondary school a Gombe. Daga nan na zo nan ƙasar. Na zo nan ƙasan yanzu na neman kusan shekara 31 kenan.
Ga ku uba a wannan wuri, ko ta aka samu wannan matsayi?
Yadda na samu wannan matsayin, saboda a lokacin ma mu Hausawa a nan bamu da yawa. Allah da ikon shi aka fara harka ta aikin zinari. Daga haka Hausa suka fara zuwa, haka shine muka samu muka kafa wannan community din. A wannan community din an kafa shi a masu sana'a na aikin ma'adini, shi ne zinari.
Ranka ya daɗe, menene a taƙaice mining, wato haƙa?
Haƙan zinari, haƙan ma'adini wanda jama'an mu suke yi shine wanda akwai ake yin shi step by step. Akwai wanda ake yin shi a manual, shine da ake yi masu haƙa na hannu. Akwai wanda muke amfani da mashin kuma, irin mashin kamar excavator da sauransu muke amfani da shi.
Shi kai ya abin kai ma kana yi, ka samu kanka a wannan kasuwanci?
Na samu kaina a wannan kasuwanci. Kasuwanci shine wanda na fara samun kaina kafin fara wani kasuwa ma daban, shine babban kasuwan da nake da shi kenan.
To a yanzu a wani hali aka ci shi, ka ci gaba ne ko kuma an canza?
Allah da na ci gaba.
To.
Saboda akwai kasuwanci da yawa da nake yanzu haka banda wannan ma.
Aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin ka?
Aƙalla a ƙasa nan muna da aƙalla mutane ya fi 5,000 da muke da shi a wannan community, kuma masu wannan, aƙalla masu wannan sana'a ne.
Me kake ganin ci wani irin ci gaba da nasarori kuka samu tun fara wannan kasuwanci kawo yanzu?
Mun samu ci gaba da nasarorin da muka samu kamar matasanmu da ba su da aikin yi da sauransu. Gabaki ɗaya dalilin wannan abun, gabaki ɗaya matasanmu sun samu aikin yi, saboda akwai graduate a cikinsu wanda ba su da aikin yi, amma gabaki ɗaya dalilin wannan aikin sun samu inda za su dogara da kansu, suna dogara da kansu. Saura sun yi aure a dalilin, saura sun gina gidaje, saura sun yi samu wasu harkoki ma suna yi dalilin wannan aiki.
Ranka ya daɗe, me yake kawo muku koma baya?
Eh, a koma bayan da muke samu saboda zamantakewa, wani sa'in kai zamantakewa cikin al'umman da ba al'ummanka ba, cikin yaren da ba naka ba, wani sa'i ana iya samun ɗan matsaloli. Matsalolin kuma da yake faruwa, na farko irin rashin jin yare yana kawo matsala. Ka san ni yare na daban, wannan yaren shi daban. In kana yarenka kamar cikin ƙabilun Yarbawa, in kana yarenka Hausa, wani zai aza ko kana zagin shi ne, ko shi kuma yana yaren shi na Yarbanci, wani zai aza ko zagin shi, sai ka ga matsala na iya samuwa.
A matsayinka na uba, wani ƙoƙari kake da
Zama all the time, kamar duka Juma'a muna zama muna fahimtar da mutane na zamantakewa, a yi zaman lafiya, saboda duk wani abu har muka samu ƙarfin gwiwa wanda ma Yarbawan da kansu ma in wani abu ya samu kamar abu na haka za su kawo. In mutanenmu suka ba su zuwa ko ina zo same mu, sannan mu daƙile abin da zai samu na zama rikici ko wani abu.
To ranka ya daɗe, wani baya kake so ka bari wanda ko bayan babu kai za a rinƙa alfahari da kai, kuma wani ƙoƙari kake na ƙara zamanantar da wannan kasuwancin naka?
Eh, bayan da nake alfahari da shi, wanda kuma da nake samu na ci gaba, wanda lokacin kamar wannan community, lokacin da muka fara wannan harkokin, a ta biredi ba za ka samu a nan ba. Yarbawan da suke nan they are few, ɗan ƙalilan ne, amma yanzu dubban Saboda mutane sun je wajen aiki ne, inda da yamma ne kafin ka wuce titin nan zai baka wahala. Dubban jama'a ne. To gashi kuma lokacin da muka tashi nan ba wani irin gidaje ko masallaci, muka zo muka gina masallaci, muka gina sauransu gabaki ɗaya wanda jama'a suke sallah muke a wannan, shi ma wani abu ne na ci gaba da muka samu a addinance.
To mai girma ciyaman, wala Allah wani zai ga shirin ne ya sha'awar mu'amala da kai, wani hanyoyi zai bi don samun ka?
Eh, in zaki mu'amala da hanyoyin da ta waya za mu iya samu na ta waya da sauransu.
Lambar waya.
Numban waya na shine 080 60 38 40 63, shine numban waya ta.
Shi sunan kamfaninka da kake wannan sana'a?
Sunan kamfani na shine Alhaji Haruna Tanko Nigeria Limited.
Which is dealing, me yake dealing?
Eh?
Sai ka faɗa mana.
Yana dealing da mining site, ma aikin ma'adini generally, ko precious stone ne ko gold ne ko mai, shine abin da ke.
In dai mutum yana so zai iya kiran ka ta wannan lambar?
In mutum na so na zai iya kira na ta wannan number, shine 080 60 38 40 63.
Masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da mai girma mai martaba Alhaji Haruna Tanko, Sarkin Hausawa.
Sarkin Hausa Store Ilesha.
To Ilesha, ranka ya daɗe, mun gode.